A jiya lokaci ne ya ƙure mana, sai mun zo ranar Juma'a insha Allahu ta'ala a cikin karatun Risala zan ɗauko mana wannan matsalar, tana nan nan cikin ainihin waɗannan littafan. Duk waɗannan labaran da muke baku game da imamu wane, labarin malam wane, waɗanda muke ɗaukowa don a ɗaure su su zama kyakkyawan misali don mu samu kyakkyawan abin koyi. Imamu Zahabi ya tattara a nan. Dama shi littafin Siyar A'lamin Nubala yana son ya bayyana irin alheran da ke tattare da malaman salaf ne. To amma da yake ya ce a alam manya-manya, annubala waɗanda suka haɓaka, to kuma wannan ya buƙatar da har za a kawo tarihin wasu 'yan bidi'a ma waɗanda su ma sun zama manya a wasu fagage kuma sun haɓaka a wasu fagage. Misali jama'a, jiya muna karatun Risala, mai Risala yake cewa wa aula ma uniya bihin nasihun wa raghiba fi ajrihi raghibuna isalul khairi ila qulubi auladil mu'minina. Saka alheri a cikin zukatan 'ya'yan muminai shine babban aikin da masu nasiha suke ba da muhimmanci. Duk masu kwaɗayin lada aikin da suke ƙoƙarin yi kenan. A nan sai na fara shiga wata magana cewa malaman sunna sukan kashe kuɗi su gina makarantu, su kashe kuɗi su ciyar da ɗalibai, ba don suna da wata manufa ba sai manufar Allah. Sai na ce amma a yanzu da muka tashi ba a yin irin wannan. Don haka da muka taso muna son mu kwatanta waɗannan abubuwan, sai zargi ya taso cewa akwai wata manufa fa, ba don Allah ba ne, akwai wata manufa. Saboda mutane suna ga abu mafi daraja a yanzu da ya fi Allah shine kuɗi. Yaushe za a ce ka gina makaranta kyauta, ka karantar da mutane kyauta? Ba kyauta ba ne, Allah ne zai biya ka. Ashe ba kyauta ba ne, su ne ba ka karɓan kuɗi a wurinsu, amma la natlubu ajrahu illa min Allah. Haka Banu Najjar suka ce wa Annabi da ya ce thaminuni Banu Najjar, ya ku Banin Najjar, ku faɗa min kuɗin filin nan naku zan gina masallaci da makaranta. Sai suka ce la natlubu ajrahu illa min Allah, ba ma neman a biya mu sai a wurin Allah. Ashe ba kyauta ba ne. Inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Ashe duk sanda kai wani aikin alheri ka ɗauke wa bawan Allah ne nauyin, amma ka ɗora wa Allah ya biya ka, ciniki ne kuka yi da Allah. Imamu Abu Hanifa ne a majalisin shi ya fuskanci wani zakakurin ɗalibi yana yawan tambayoyi waɗanda yake ganin kai wannan yaro in ya ci gaba a haka don Allah ya so za a samu wani babban malami nan gaba. Kuma kwana biyu sai ga yaron nan ya ɗauke ƙafa. Sai ce lafiya ne Abu Yusuf, lafiya? Wanda aka dawo ana cewa Abu Yusuf alqadi, domin ai da farko ba alqadi ba ne. Abu Yusuf, lafiya Abu Yusuf? Sai aka gaya mishi ai malam yana magana kamala yana neman ka. Da ya zo sai ya ce babana ne ya hana ni zuwa makaranta. Ya ce babanka ya hana ka zuwa makaranta? Ya ce me yasa? Ya ce mu talakawa ne, yana tura ni ne kullum tasha da 'yan buhu in je in yi dako, duk ƙarshen yini zan kawo dirhami 2. Ya ce a ka zo ka ci gaba da karatu. Ya ce wai ba zai yiwu ba, sai dai in kira maka babana ku yi magana. Ya ce ka kira shi. Dattijo ya zo, bawan Allah mutumin kirki, sai dai bai san martaba karatu ba, shi abin da ya sani martaba kuɗi da yadda za a yi maganin talauci. Ya ka hana ɗanka zuwa makaranta? Ya ce a'a. Ala gafata malam, kai mai maiƙo ne, asirinka a rufe yake, za ka zauna kai ta ba da karatu kana da abinci. Wannan yaro ni na tsufa, shi kuma in ya zauna wurinka to me za mu ci? Ya ce a'a, ka bar yaro ya ci gaba da zuwa karatu. Ya ce a'a, idan ya ci gaba da zuwa yana dako yana kawo mana dirhami 2 ya fi mana alheri. Ya ce to shi kenan, yanzu dai dirhami 2 ne abin da yake samuwa. Ya ce to ka bar shi ya ci gaba da zuwa makaranta, kullum zai kawo dirhami 2 da yamma. Ya ce a to a ya haka malam? Malam ya ce eh to shi kenan, to shi kenan, shi kenan. To yanzu dan girman Allah me yasa Abu Hanifa zai rinka ba da dirhami 2 ga Abu Yusuf bayan ya biya mai karatu? Me yake nema? In a yanzu ne sai ya ce yana da wata manufa, akwai abin da yake so ya yi da yaron. Mutane ba su san malaman sunna ba, ba su san tarihinsu ba. Ana nan ana tafi, ana nan ana tafi, Abu Yusuf ya zama saurayi, amma bai daina ba da dirhami 2 nan ba, kullum yana bayarwa, kullum yana bashi, yana kaiwa uba. To daga cikin maganganun da ya gaya wa uban ya ce, ka bar yaron nan naka Ya ci gaba da zuwa yana ɗaukan karatu. Ina ba shi dirhami 2. Idan har ya fahimci karatu, nan gaba zai hau kujerar sarki, nan gaba zai ci irin abin da manya-manyan sarakuna suke ci, allauz wal faluz, ma'ana kamar irin yanzu yadda za a ce wani ice cream ne na musamman. Ya ce ɗan nawa zai ci irin wannan? Kai malam, wannan mafarki ne. Ya ce kai dai ka bar shi ya ci gaba da zuwa. Ya ce to ai shi kenan. Yaro ya ci gaba da zuwa makaranta. Abu Hanifa yana murna, yanzu ko na kwanta na rasu ina da wanda zai gaje ni. Shi ku ainihin Abu Yusuf ya dage, ran nan sai rashin lafiya ta kifar da shi, rashin lafiya mai tsanani kamar zai mutu. Abu Yusuf ya je, Abu Hanifa ya je gaishe shi, ya fito yana salati yana shi kenan kuma ba ni da magaji kenan. Shi abin da ya dame shi kenan, kun ji manufar kenan, yanzu shi kenan ba ni da magaji kenan. Mutane ashe sun ji wannan kalma, Abu Yusuf sai ya warke. Da Abu Yusuf ya warke, kintsa zai taho makaranta, sai wani haɗu da shi. Ina za ka je? Sai ya ce makaranta zan je. Makaranta wa? Ya ce Abu Hanifa. Ya ce yo kai da baka da lafiya? Abu Hanifa yana cewa mutumin da nake fatan ya gaje ni in na rasu kuma zai rasu. Abin da malam ya faɗi kenan. Eh, to wannan ya nuna ashe ni ma na kai karatun malam kenan, tunda har malam yake tunanin zan zauna a majalisin shi, to ni ma bari in je in kafa majalis. Abu Hanifa na cikin karantarwa sai hangi wata halka kuma ga ɗalibai can sun taru, ga malami. Ya ce baƙon malami muka yi a garin na? Aka ce a'a. Cikin malaman garin nan ne wani ya dawo da darasi na? Aka ce a'a. Yau ya aka? Aka ce Abu Yusuf. Ya ce Abu Yusuf ne? Ya ce Abu Yusuf ne ya kafa majalisi. Eh. Ya warke ne? Aka ce eh. Ya aka? Aka ce ai da ka je gaishe shi ka faɗi wannan kalma, da ya ji irin wannan labarin magana shi ne ga ashe ya isa kenan. Ce a to tun da haka ne, wane ya zo nan, je ka ka ce mishi ala gafata malam, ina da tambaya. Tela ne na kai mishi doguwar riga ya rage mini ita, da na je karɓar riga ta kuma sai musu ya ce rigan ma ba tawa ba ce. Idan ya ce maka to a nan da aka je aka gama shari'a, aka tattauna, aka tattauna, aka tabbatar da riga tawa ce, shin za a biya tela kuɗin rage rigan nan ko ba za a biya shi ba? Ya ce idan kai mishi wannan tambaya, in ya ce za a biya tela kuɗin rage riga, ka ce ba daidai ba ne, ba za a biya ba. In kuma ya ce ba za a biya ba, nan ma ka ce ba daidai ba ne, za a biya. Ya ce je ka gaya mishi haka, je ka kai mai tambaya. Ya ce Abu Yusuf na cikin bada karatu, ya ce akramaka Allahu, ina da tambaya. Tela ne aka kai mishi riga ya rage, da ya tashi sai ya rage ta, aka je karɓe kuma sai musu, ya ce rigar ma ba ta mai rigar ba ce. Da aka je alkali ya hukunci, aka tabbatar da riga ta mai riga ce, aka baiwa mai riga a bashi. Shin zai biya kuɗin rage riga ko ba zai biya ba? Sai ce zai biya. Sai ce zai biya? Ya ce eh. Sai ce ba daidai ba ne. Ka ce ya yi musu? Eh. A to ba zai biya ba. Sai ce ba daidai ba ne. Kai eh, faɗa min daga ina kake. Ya ce malam ne ya turo ni maka wannan tambaya. Ne sai ta da tashi halka sai ya tafi. Ya ce akar makallahu. Sai Abu Hanifa ya kamar bai ji shi. Ala gafarta malam. Sai Abu Hanifa ya akar makallahu, ya aka yi? Ce tambaya nake da ita. Ya ce kai din kuma ba ka zama malami ba? Ya ce tambaya akan me? Ya ce a matsalar riga da tela. Ya ce to ya aka yi? Da ya tambaya sai ce to yanzu me bayani? Sai Abu Hanifa ya ce to za a duba, idan telan ya rage rigar daidai da tsawon shi, daidai da tsawon shi telan, wato ya yi musu ne don ya sa rigar. Na haka wannan mutumin in ya karɓi rigar shi ya je ya biya wani telan kuɗi a rage mai daidai da shi, don har yanzu ba a yi mai aiki ba. Idan kuwa telan nan ya rage rigar nan ne daidai da shi mai rigar, bayan da aka gama alƙalanci aka tabbatar da riga daidai da mai riga ce, to yanzu mai riga zai biya. Ya ce ka ji amsar. Sai tashi ya sumbanci goshin Abu Hanifa, ya ce to ya tuba. Ya ci gaba da koyan karatu har Abu Hanifa ya rasu, sai ya gaje shi. Ana nan ran nan sai ya zama shine shugaban alƙalai. To sai ga kujerar sarki ga tashi.
Yanzu yana babbar kujera, sarki na babbar kujera. Aka kawo abinci manya-manyan kwanuka da ake kawowa manya-manyan mutane da sarki su ci. To can sai aka kawo wani abu a ɗan wani kwano na musamman, shine lauz da faluzaj ɗin, ma'ana shine kamar wannan ice cream, wannan wani abu ne na musamman, sai sarki shi kaɗai yake ci, don haka ɗan kaɗan ne. Da aka kawo sai ya ce wa yaron shi, miƙa wa shugaban alƙalai ya fara ci tukuna. Ya ce a ranka ya daɗe. Ya ce miƙa mishi ya fara ci tukuna. To da aka miƙa mai sai fashe da dariya, har sai yana jawo rawanin shi yana rufe bakin shi. Sai sarki ya ce, a in girmama ka kuma in baka abin da ni kaɗai nake ci kuma kai ta dariya? Ya ce ranka ya daɗe, kai haƙuri, ba kai nake wa dariya ba. Ya ce sanda babana suke jayayya da Abu Hanifa, babana da ya ji cewa Abu Hanifa ya ce mishi in na daure ne karatu nan gaba zan hau babbar kujera irin ta sarakuna, shine na duba na ganna a kujerar da nake iri ɗaya ce da taka, mu kaɗai ne nan a sama. Sannan na duba yanzu ga wannan abu da Abu Hanifa ya ce in ne karatu zan ci, babana yana dariya yana ganin wannan hira ce, almara ce, yau gashi ni ne ma zan fara ci sannan sarki ya ci. Ya ce shine abin ya bani dariya. Waɗannan irin labaran jama'a, labarai ne waɗanda in ka karanta Siyar A'lamin Nubala sai ka fitar da mujalladai 5 a kansu, waɗanda na farko tukuna za su gyara maka tunani akan wasu al'amura. Daga cikin abin da ya samu kawo wannan kissa ita ce me Abu Hanifa dama shahararre ne, mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne, alharini yake sayarwa, wato siliki. Siliki yadi ne wanda saboda darajar shi sarakuna kaɗai da matansu ke sa da 'ya'yansu, wuta kuma ba ta cin shi, ko an jefa shi a wuta ba za ta ci ba, ma'ana sharifi ne. Ina fata an gane. To me ya faru? Abu Hanifa ya samu waɗannan kuɗi ne don ya waye gari ya zama babban attajiri, don ya riƙe kanshi da'awar musulunci. To in ya ga baka zuwa makaranta saboda wata larura ta kuɗi, sai ya ɗauke maka larurar kuɗin ka ci gaba da zuwa. Yanzu gashi a ƙarƙashin haka aka samu al'imamu Abu Yusuf Alƙadi. To yanzu wannan idan muna karanta irin wannan tarihin, muna yaɗa irin waɗannan labaran, ba za mu gyara tunanin mutanenmu da ya lalace a kan cewa in ka ga mutum na kashe kuɗi a addini yana da wata manufa ne wadda ba ita ce manufar addinin ba? Mana yanzu ana fassara malamai na sunna kuma da tunani irin tunanin 'yan siyasa. Ɗan siyasa ne zai ɗibo kuɗi kaga yana watsarwa, ba ku san cewa jali ne yake zubawa ba, domin waɗannan kuɗin zai yi gaba, zai je ya samo fiye da su a lokacin, kuma ba za ku sake ganin shi ba balle ya zubo muku da su. Amma a yanzu sai ya zo da 100,000 ya miƙa nan, ya watsa nan, ya jefa sama. Haka ne ko ba haka ba? Bayan wata 3 in a gama zaɓe ba za ku sake ganin shi ba sai shekara 4 ta sake dawowa. Yanzu wannan yana da muguwan manufar ya watsa muku ainihin tsaba ya kama ku ko? To haka kuma ake zargin malaman Ahlus sunna, al'umma ta lalace kenan. Amma abin da ya faru shine jama'a, malaman ne, ni abin da nake cewa har yanzu fa ba mu fara ganin malaman Ahlus sunna ba tukuna a Najeriya. Muna dai ganin masu karatu da masu wa'azi da malaman islamiyya da malaman hadda, amma malamai ala saitil kudama, malamai waɗanda suke da ɗabi'u irin malaman farko jama'a, muna da matuƙar ƙarancinsu. Domin al'imamu Ibn al-Jauzi, Allah ya gafarta mishi, cewa yake wa qad saru wa qad kanu idza uddu qalilan, ya ce ko a daɗin ma irin waɗannan 'yan kaɗan ne. Fasarul yauma a'azza min al-qalili, ya ce a yau ɗin kuma sai suka fi kaɗan ɗin kaɗan. Abin da muke magana shine muna nufin al'ulama'u ar-rabbaniyun, muna nufin al'ulama an-nasihun, malamai masu nasiha, malamai masu tarbiyya suna da ƙaranci, amma masu biya karatu to suna da yawa. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Mu dawo magana da nake muku da muka karanto waɗannan sunaye ne a inda yake cewa rawal Athram fi sunna, al-imam al-Athram Abubakar kenan ya ruwaito a cikin kitabu sunna, wa Abu Abdullah ibn Batta, da al-imam Abu Abdullah ibn Batta fil Ibana, a cikin littafin al-Ibana, wa Abu Umar at-Talammaki Da al-Imam Abu Umar at-Talammaki wa ghairuhum, da ma waɗansu malaman baki ɗayansu suka ruwaito bi isnadin sahihin, da isnadi sahihi, an Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Abi Salama al-Majishun, daga Ibn Majishun, wa huwa ahadu a'immatil Madina, yana ɗaya daga cikin limaman Madina as-salasa guda uku, allazina hum, waɗanda su ne Malik ibn Anas wa ibn al-Majishun wa ibn Abi Dhi'ib, da kuma Ibn Abi Dhi'ib. Wa qad su'ila fi ma jahadat bihi al-Jahamiyya, an tambayi wannan malami Ibn Majishuna game da ainihin musun da Jahamawa suke game da siffa Allah, sai ya ce: amma ba'adu, to bayan haka, faqad fahimtu ma sa'alta anhu fi ma tata, ko haka ne, fi ma tataya'atil Jahamiyya. Shine ku saurara ku ji, ai akwai ta'aliki da ya a nan ƙasa. Yace fil asli, yace tataba'at wa ma athbattu min al-Ibana, yace magana da ya tabbatar daga asalin littafin al-Ibana ne ta Ibnu Batta.